Ajiye uwar kama ga ta nan bata ƙyale ta ba.
Hajiya, kada ki zagi mahaifiyata.
Abin da ta iya ke haɗa masifa.
Ki bari.
Da ke ta mu da ki banza a gidan nan.
Ba abin da zai faru kuma. Wallahi mu dake ki, mu daki banza, kina ta barazana da kotu.
Mu da ki banza a gidan nan.
Mu za a gaya ma kotu.
Mu da ke ki mu da ki banza.
Kawai ne.
Banza a kotu.
Kin dai yi arzikin dai, kin ci arzikin mahaifiyana. In kuma har haka ne, ki ƙara shigowa ranar da kika san ba ta gidan nan, ki ga me zai faru da ke.
To na nawa kuma?
Mu shiga.
Dan da mutane shiru mara kunya mutane. Sai ku sami ki kai. Tsararriya.
Dan Allah ki yi haƙuri. Idan Allah ya da haka ba zai ƙara faruwa ba.
Amma Hajiya, duk abin da yake faruwa fa kina cikin gidan nan fa kina kallo. Sun mai da Amina kaman jaka a cikin gidan nan akan wani dalili. Ni wannan auren ni ban sani ba, a shafa aka auro mawa koko Shehu, ni ban gane ba ne. In auren nan zai yiwu ya yiwu, in ba zai yiwu ba gara a san wanda ake ciki. Ba zai yiwu su mai da ita jaka su rinka dukanta ba na mene? Ai kina gidan nan, duk abin da ke faruwa suna gidan nan, ba kya iya tsawatar musu. To ba zai yiwu ba.
Ki yi haƙuri. Ni ma kaina fa ina ƙoƙari akan wannan abu. Ki yi haƙuri kin ji? Sai an jima.
Zan tafi. Wallahi kuma haka ta kuma faruwa ba za mu yadda ba, za mu ɗau mataki.
Eh dai, a tafi.
Allah kiyaye hanya.
Azumi ta gaida iya joda. Azumi ta gaida iya joda. Wallahi Hajiya, saboda ke ne. Amma ni ba wani kotun da za a yi mun barazana jikina ya sanyi. Haka kawai.
To ni ɗin ƙyale ni kai?
Ta ci arzikin bana faɗa a gaban ki ne.
Ni ka daina cewa ta ci daraja na. Ni kaina ba ƙyale ni kai ba, ai ba ƙarya ta yi ba.
To in ba haka ba, ranar da ta san ba kya gidan nan, ta shigo ta ga abin da zai faru.
Sai kira ta tara, ai ba ta yi nisa ba.
A'a. Ai ni maganan kotun ne dai bana son a yi ta kawai, amma dai wallahi in tsabaragen rashin mutunci ne.
Amina. Tafi ɗaki.
Daidai nake wallahi da ita.
Tafi ɗaki abinki, ƙaryar banza. Mata ta zuga ka kai ta rashin kunya a cikin gida, amma mace ta zo kana faɗi wai kotu kotu kotu. Me zai hana ka je kotun? Tunda akan matar ka ce ba za ka ko to kowa za ka ɓata ka faɗa ai. Sai ka zo ka yi da ita.
Kada ku kashe ran da Allah ya haramta muku. Kada ku kashe ran da Allah ya haramta muku. Kada ku kashe ran da Allah ya haramta muku. Subhanallahi, subhanallahi. Me yake faruwa haka? Me yake faruwa haka? Subhanallahi, me yake faruwa haka?
Kai! Suwaye zai kawo farmaki a cikin masarauta ta? Ƙarya ne! Ya malam! Ƙarya ne!
Ƙarya ne! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saifullahi, kai ne ka tara waɗannan mutanen ka sanya a zo a zubar da jini ko? Wanda Allah ya haramta a zubar da jinin muminai. La taqtulun nafsal lazi harrama Allahu ilaikum. Kada ku kashe ran da Allah ya haramta a gare ku. Manzon Allah yake cewa al-muslimu akul muslim. Musulmi dan uwan musulmi ne. Ka haɗa runduna sai ka ce yaƙin Badar da Uhud. Wanda yaƙin Badar da Uhud ana yin shi ne don musulunci, don a tsaida addinin Allah. Amma wannan me kenan saboda Allah? Ka duba ka gani. Ka duba ka ga yadda ka tara runduna.
Ya malam, wallahi ban san su ba. Na dawo daga farauta kawai sai na hango su anan. Gashi na zagayo nan kuma ban gan su ba, sun gudu. Kaga tabbacin ban san su waye ba. Dan Garba, ko ka san su waye?
Wallahi ba mu san ko su waye ba, dan sun zo fuskan sa rufe ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umaira, yanzu saboda Allah, me kawo ki cikin wannan dajin? Me kawo ki cikin waɗannan 'yan daban? Haba Umaira, kin fito daga gidan daga babban gida sai ki zo nan? Tashi ki koma. Tashi ki wuce gida. Tashi ki wuce gida. Tashi ki wuce gida. Kar ki ƙara zuwa nan. Kai kuma Saifullahi, ka ji tsoron Allah. Wannan abin da kuke haramun ne. Musulmi ɗan uwan musulmi ne. Bai kamata kuna irin wannan ba. Ka ji tsoron Allah. Ku kuma ku daina abin da kuke yi. Ku daina, bai da amfani. Ku so junanku, ku zauna lafiya. Ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, zan wuce.
Gode.
Sai ka sha mai gida.
Yes! Tabbas! Wannan aikin mai sammatsi ne. Na san baban jagwa ba zai taɓa min wannan ba. Warai mai sammatsi. Lallai ya kamata a kawo ƙarshen wannan abun. Ya zo ƙarshe daga yau. Tunda abin har ya kai ga rabin zuciyata kake so ka taɓa. A shammace ni. A zo a taɓa min Humaira. To ai ni da taɓa Humaira gara na mutu. Na san Humaira tana nan tana rayuwa. Daga wannan lokacin mai sammatsi ka riga ka gama. Ka yi ɗaya, ka yi biyu, ka yi uku. To yanzu ka yi na ƙarshe. Wannan shine ƙarshen wasan. A wannan lokacin dole ne in kawo ƙarshen ka mai sammatsi.
Wannan gaskiya ne mai gida.
Lafiya da yau.
Mai gida, mun je dabar Daɗi Kure, da muka je muka afka ma dabar, muka yi gumurzu, mun so mu kashe yarinyar shi Aisha Humaira. To da shike duk mun ɗaɗɗaura fuskan mu, kawai sai ga ya malam ya faɗo mana. Amma da muka je muka afka Daɗi Kuran, shi baya nan. Ana cikin gumurzu sai ga ya malam, kawai sai muka sabar dama can mun ɗaɗɗaura fuskan mu.
Wato wannan yaron a koda yaushe nunawa yake yi wuyansa ya isa yanka. Amma laifina ne, don farkon fara karanta shafin farko ya kamata a ce an riga an wuce gurin, an riga an karance shafin har ya je na ƙarshe. Amma tuntuni karance shafin ake yi har yanzu ba a kai ƙarshensa ba. Uban tafiya.
Mai gida.
Ya kai tun farkon karance shafin nan har yanzu a ce ba a kai ƙarshensa ba.
Ka wuce mai gida, littafin ne ake karanta shi hagu da dama mai gida, amma mun kusa kawo ƙarshen littafin inda mu mun san fitar gar. Ka wuce mai gida.
Wato littafin ne yake zuwa hagu da dama. To shi tun da yana zuwa hagu da dama, me yasa shi littafin ba a kwashi hagun da dama an haɗa shi guri ɗaya saboda a kai ƙarshensa ba?
Mai gida ka wuce, littafin ne za mu rufe shafin bangonsa gaba ɗaya. Za mu rufe littafin. Aha, gar.